A kai tsaye, kamar yadda muka faɗa ɗazu, za mu ba da dama idan akwai 'yan as'ila, za mu ba wannan minti 5 wanda suke da 'yan tambaya ga malam. Ba tambaya ta waje ba, tambaya da ta shafi dai abin da ya shafi rayuwar malam haka da wani abu. Yawwa. A wal'an insha Allah sofa nutihu al-fursa للإخوة الحضور لطرح الأسئلة للشيخ حول ما ذكره إن شاء الله بحدود 5 دقائق إن شاء الله. نعم.
Assalamu alaikum. Tambaya na ga malam shine a wannan sunan unwani na risalan da ya Talmud din, kalmar Larabci ne ko?
Na'am. Kalmar Talmud Larabci ne ko wane yare? Akwai wata tambayar kuma sai a haɗa. Na'am.
Gaskiya inda sun samu ne ko minti 1 ne malam ya yi bayani, idan musamman ma wanda suke mutafarrijun, idan sun yi karatu sun koma akan harkan da'awa, musamman ma kuma abin da ya shafi yan shiyan nan, ana buƙatar a tunatar da yan uwa su ba da ƙarfi akan, domin wannan aikin lokacin aikin hajjin nan mun gamu da shi Abubakar Jibrin, ya yi mana wasu bayani sosai, ni da Malam Musa da Malam Saleh mun haɗu da shi, ya yi mana bayani sosai, kuma abin tsoratarwa ne. Ya ce wayanda ya koya kuma ya fi abin da ya faɗa. Ya ce saboda haka yake wajibi ana kan mu. To shine yana so malam ya kwadaitar akan ɗalibai wanda za su koma su rakaza akan wannan, don wani shi zai koma ne yana zai koma da niyan ya je wani Wasalatul fikra.
Wasalatul fikra. Jazakallahu khairan. Sai dai ina ga wannan zai buƙaci kamar muhadara ko abin nan. Yawa, amma dai muhim malam ya ji. Da wata tambayar daban.
Ainihin cikin bayanin malam ɗazu game da wannan takardar nan bai kaddamar, ya bayani da cewa ta isa shi mushrif nashi ko dai wani dakta da ya kaddamar da wani dakta a Misira, to bai karkare wannan bayani ba sai wata magana ta shigo a ciki. Muna so mu ji abin da matsayinka wato.
Yawa, to ina jin malam ya hararo inda yake nufi. Yanzu sai bari ya amsa wannan biyu ɗin, in ya so sai a
Na farko maganar Talmud, kalmar lafazin Ibriya asali daga lamada, asalinsa ma'anarsa ta'allama wa bahar, kuma yana da alaƙa da kalmar mu ta Larabci ta talmada, ta talmada. A lugar Ibriya ta talmada suka ce, a Larabci ta talmada. Kaga bambancin dal da zal. Dama lugar Ibriya tana cikin lugogin da suka fi kusa da Larabci, ko ji kake yi za ka riƙa fahimtar wasu abubuwa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aljawabu Sahih yana cewa wata ya tsaye da wani bai Yahudi ya nemi ya karanta masa a taurar da take hannunsu da Ibriya. Ya ce da ya kafin ya gama, ya ce da ya gama ya ce ya fahimci rabi abin da ya faɗa, saboda ƙurbin abin da Ibriya da za ka asalin da kalmar daga abin da ta'allum, kamar yadda tilmizi yake haka Talmud. Asali shi littafin sharhi ne na wani sharhin wani littafi da ake ce ma Mishna. Shi kuma asalin Mishna din istikhlasi ne na matsaloli da suka shafi fiqh da su Yahuda suka yi. Akwai littafin attauransu wannan harrafafan da aka harrafa, dan asalin attaura Annabi Musa ta bata, su ma sun itirafi. Amma bayan an dawo da su zamanin Furs, da aka dawo da su Yahuda daga Furs, daga Babil suka dawo Baitul Maqdis suka zauna. To Ezra ɗaya daga cikin malaman su yayi da'awar cewa zai iya istihzarin attaura Annabi Musa, sai ya kawo ta da ka tare da wasu wanda suke mukarrabansa suka rubuta wasu littafai, sai aka tattara wannan attaurar take hannun mutane a yanzu. Zaka asalin ta kenan. To sai malaman nan wasu da suke ce scribes, marubuta alkataba, su 70, sai suka zauna tare, suka ƙara wasu kuma mutum 50, suka zama 120, suka fara sharhi da ta'aliki akan wannan attaura. Da suka yi ta'aliki mai yawa, sai daga baya aka samu wasu kuma sai suka ce to a cire iya abin da yake ya shafi ahkam, sai suka cicire shi ne suke ce mahalafot, halaka. To da suka tattara su suka yi yawa, sai suka ce to a tattaro su wuri ɗaya kuma a mai da su littafi. Wani daga cikin su ana ce masa Yahuda Hanasa, sai tara wani littafi ya haɗa shi daga cikin waɗannan maganganu wanda yake sharhi ne daga can babban sharhin tafsirin aka shiro su, sai aka sa masa suna Mishna.
Daga nan kuma sai malaman su suka fara sharhin wannan Mishna din. To shi ake ce Talmud.
Jazakumullahu khairan.
Wannan duk ra'ayoyin malaman su ne na Yahuda, ba komai na maganar Allah ce, amma su a da'awarsu sun ce Annabi Musa da ya je gun Allah aka haka ada masa da matani da sharhi aka bashi.
Ga malam, sai shi maganan wancan.
Wancan abin da yake faɗa da ya yi Malam Sabiq Tu'aima ko da ya ce ya je da mujalladi ɗaya na risalar ya nuna musu suka karanta, ai kun ji abin da ya faɗa. Da shi wannan abin da na so in faɗa dama kawai shine kisar yadda muka yi da shi kafin in sajjala. Amma shi abin da malam ya faɗa ya yi kula ni ma ban ji ba sai ranar da ya faɗa cewa ya nuna musu kuma sun istihsanin abin da kamar da
Jazakallahu khairan.
Akwai abu ɗaya da na faɗa ɗazu na abin da ya shafi zafin kai da aka yi a zamanin Izala ko? Yau wannan kamar ya faɗa tajarub ne ko? A cikin tajarub kuma ba lalle komai ya zama ka ɗauki darasi a cikinsa ba. Kamar yadda cewa mun je mun canza ɗaurin aure, to yanzu ba akan wannan irin tafiyar nake ko ba kada wani shi a ko har yanzu ma abin haka yake ne, muna ganin kowa yauwa. Da'iman idan aka yi karatu ana hango wasu abubuwa da aka tafi a kansu ba daidai ba. Alhaƙiƙa mutum ba abin da zai ce a Najeriya ci gaban ilimi da wayewar addini banda godiya da addu'a ga malaman da suka asasa wannan ƙungiya gaskiya, saboda sun wayar da kan mutane akan abu. Amma hakikatan wasu abubuwan da an gina su ba akan aqidar Ahlus Sunna ta hakika ba. Wannan kuma ba da ganganci aka yi ba, wani abun saboda ba a fahimce shi ba ne. Kuma alhamdulillah yanzu abubuwa suna canzawa, suna fahimta kuma ana gyara abubuwa. Ina fata Allah maɗauki da ƙara ƙarfafa musu gwiwa wajen kiran mutane zuwa ga sunna.
Yawa, yanzu gwani, sai man Salihu, man Kabiru, sai man Abubakar, shi kenan. Na'am.
To, daga hannu ya kafa.
In shi ya fara ɗaga kafin wani.
Na wani bayani akan game da abin da malam ya yi magana na wara, yadda malami ko kuma duk ɗalibin da ya gama makaranta idan ya koma gida, kaman wato a shawara wani hanya ne zai iya samun wannan wara irin yadda su Malam Abubakar, Allah gafarta musu, Sheikh Abubakar Gumi suka samu din. Shin zai shiga harkan kasuwancinsa ne mustaqilla, ko kuma hannun wani, ko kuma a'a zai shiga gwamnati ne, ko kuma a'a zai tsaya akan makaranta ko kuma akan masallaci kaɗai idan an kawo shi ne wanda zai ci?
Ni malam kai zaka a kai zan ci wara ai na gama jawabin na yi. Ta gama jawabin na yi. Ina ga abin da malam dama yake nufi, kada ya zama mutum ya gama karatunsa ya koma kuma ba shi da abin da zai yi. Kowanne ɗaya daga ciki da ka faɗa nan, banda dai zaman alaba ku mu samu, duk mai kyau ne. Yawwa, ko ya karatu, ko ya kasuwanci, ko ya kafa makarantar yana karɓar kuɗi akai yana karantarwa, wannan duk ba laifi ba ne. Yawwa, ko ya samu aikin gwamnati karantarwa. Yanzu misali muna buƙatar a ce ƴan uwanmu da suka gama karatu a nan suna shiga makarantun sakandare. Wannan zai sa in tuna maganar da Kyari yayi cewa muna bari yanzu yan Shi'a suna nan suna shiga sakandare nan suna tasiri akan yara. Kai kuma idan ka fita sai ka ce kai idan baka sami high institution ba ba za ka koyar ba. Bai kamata mu tsaya akan wani ba, ya kamata ka nemi makarantun sakandare kuna karantar da mutane. Dan babban abin da ake so dama hanyar da zaka samu wara din, ai tsoron Allah. Yawwa, tarbiyya ce. In ka samu wannan tarbiyyar bi idhnillah ta'ala kuma sai ka ci gaba, Allah kuma zai taimaka. Kuma kullum ka lazimta wa kanka koyi da magabatan ne, kullum kana tuna wannan abun, bi idhnillah za ka ga cewa ka sami wannan abu. Amma hanyar neman abinci kar mutum ya zauna, abin da nake nufi zaman alaba ku samu. Yawa, ya zauna kawai limami ne shi kuma yana ta sa irin magoya bayan akwai abin nan mamunsa su za su ci da shi. Wannan shine kuskuren hasken makaranta ko kai da bana yau ya kamata mu wuce wannan lokacin. Kuma sannan rashin wara'un yakan zo wani lokacin mutum ya yi rayuwa a nan ya samu kwanciyar hankali da daɗi, sai ga in ya koma Najeriya sai ga yana son sai irin wannan rayuwar ta ci gaba. Idan mutum bai sa haƙuri ba sai ga ya shiga cikin wannan neman maula ɗin, ko ya je shiga yan siyasa suna ta yawo da kansa. Yawwa, waɗannan abubuwan da ya kamata mutum ya tafi, ba a ce ka zama a duhun mutane ba, amma ya zama kana da istiqlaliyan ko wajen abin da za ka samu abinci. Allah dai kyauta. Ina jin malam shi kike ne.
Na'am, da Allah a takaita kuma tambaya in ba saboda lokaci, ku kuke cewa za ku tambaya kuma kuke nuna lokaci. Da Allah a takaita. Yawa, man Salihu.
A tambaya na shine kaman ba na kuskure ba, lokacin da malam yake bayani game da manhajin da yi na bahasinsa, cewa ya faɗi akan muƙaranan da ya yi wasu littattafai da Talmud ɗin wanda aka rubuta da Ibraniyanci. Shin malam kamar ya iya yaren ne ko dai wani ne yake karantawa, malam karanta fassara mai ma'ana ya yi muƙarana? Shi ne nake so.
Ban samu Talmud na Ibriya ba.
Na.
Taura ce ta Ibriya.
Na.
Shi mushrifi na biyu fa Abdurrahim yana da ita.
Na.
Haka duk lokacin da na sami akwai bambancin tarjama daga nuskar Turanci, na nuska guda huɗu da ne amfani da ita fassarar Turanci. Shi kuma wadda take cikin Talmud na ga akwai sabanin abin da su suka fassara a Bible da abin da shi kuma yake cikin Talmud. To sai in koma ta Ibriya, sai mu karanta ma'ana, sai ya fassara min shi. Yau na dai iya karanta shi yaren Ibriya, amma sanin ma'anar sai na je gun sai ce ga kaza abin da saboda shi ya iya.
Malam Kabiru.
Malam, tambayan da kai risala abin ya ɗan shige min duhu haka kaɗan. Ka yi bayanin cewa kuma a wurin munakasha an yi bayanin cewa ita wannan nuska da kai amfani da ita mujalladi 17 ne da faharis mujalladi 18. Amma ni na ga kuma an ce tarjama aka yi, sa'annan kuma akwai wasu ƙare-ƙare haka da aka yi. Sai na ga kuma a tarjama mujalladi 2 ne.
A'a, ai aikin da ne ba tarjumar littafin ne ba. Ina tarjumar littafin ne da yanzu ba a gama ba. Yawwa, kamar yadda aka faɗa, ta'arifin littafin babin farko, babi na biyu magana su akan rububiyya. Da na karanta littafin gaba ɗaya, duk abin da ke da alaka da isbatu rububiyya ko munaqadan tauhidin rububiyya ya tara shi babi ɗaya. Sai kuma haka nan babin asma'i wa sifat, maganganun su akan Allah, wasafta shi da naqasun nan da me, duk shi ma babin sa guda. Sai kuma akan uluhiyya, suna da shirka ko ba su da shirka, da wanda suke su masu tauhidi ne, haka ne ko ba haka ba ne, shi kuma shine babi na ƙarshe, uluhiyya. Wannan mulakkas abin da ke ciki. An gama ko? To ba laifi.
Da Allah sauran uwa da suke da abin nan sai su yi haƙuri. Sai su yi haƙuri. Ya ce ya yi haƙuri.